Danna subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalatu wassalamu ala rasulillahi karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah da taimakonsa za mu kawo muhimman bayanai akan amfanin wato kurkum ga lafiyar ɗan adam wanda ake kira turmeric a turanci. Shi dai wannan tsiro ga shi nan kamar yadda kuke ganinsa, tsiro ne wanda yake a zahirance a haka yana kama da ɗanyar citta a yanayinsa, sai dai bambancin su cikinsa ya yi yellow sosai saɓanin citta wacce a cikinta wato tana kama da yanayin ruwan madara. Amma ɗimbin amfanin da yake da shi yana da yawa. Bayan wato amfani irin wanda mutane suka fi sani, yana da wasu amfaninnika waɗanda sai mai amfani da shi ne kaɗai zai iya sanin waɗannan amfaninnika da yake da shi ga lafiyar ɗan adam. An yi ittifaƙi cewa a cikin wannan wato kurkum turmeric yana da wasu irin sinadarai waɗanda suke kamar matsayin anti-cancer, wanda in mutum yana amfani da shi zai yi wahala ciwon kansa ya iya kama shi, sai dai wata ƙaddara ta Ubangiji. Haka kuma ga wanda yake amfani da shi yana kashe ƙwayoyin cutar infection kala daban-daban. Daga cikin irin hanyoyin da ake sarrafa wannan magani domin magance matsalar infection ko kuma rage tumbi, ga wani haɗi kamar haka: za a haɗa da kanamfari da citta ɗanya tare da wannan kurkum wanda ake kira turmeric, sannan a haɗa shi da tafarnuwa. Gabaki ɗayansu za a ɓaɓɓare ɓawonsa, a ɓaɓɓare ɓawon cittar, a ɗan daddaka kanamfarin, sannan ita ma tafarnuwa a ɓare ɓawonta, sannan a haɗa su cikin kamar wata jarka ko galan, sai a jiƙa su, a cika ta da ruwa. Bayan ya jiƙa sai a riƙa tsiyaya ana shan maganin kuma ana ƙara ruwa. In ya sallace a ƙara jiƙawa, ma'ana a ƙara sa ruwan a ciki. Insha Allahu yana maganin infection sosai kuma yana rage tumbi, sannan yana wato wanke mara cikin ikon Allah. Sannan kuma sai amfani na biyu. Hanya ta biyu wacce akan iya sarrafa wannan magani shine wani haɗi ne na musamman domin taimakon 'yan uwa maza wajen samun ƙarin kuzari ko kuma kawar da duk wasu abubuwa waɗanda suke hana wa mutum sha'awa. Yanda ake haɗin shi ne za a samu wannan turmeric a ɓare ɓawonsa, sannan a goga shi a cikin irin magogin nan da ake goga kuɓewa ko kuma a ɗan jajjaga shi a ɗan ƙaramin turmi. Sannan sai a samu namijin goro, shi ma sai a ɓare ɓawonsa a daka shi. A samu citta tare da tafarnuwa, a haka za a haɗa su suma a daka. Sannan sai a sheƙa ruwa a matse lemun tsami a tace, mutum ya riƙa sha ko da sau ɗaya ne a rana. Bayan haka kuma shi wannan tsiro wanda ake kira kurkum ana amfani da shi wajen magance ƙurajen jiki ko ƙurajen fuska. Akan samu garinsa ko kuma tsakinsa sai a kwaɓa shi, in aka kwaɓa sai a matsa lemun tsami a cikin Wato kwaɓin. Kwaɓin kamar yadda ake kwaɓa lalle za a kwaɓa, ba wai kwaɓi irin na tsululu ba. Sai mutum ya shafe fuskarsa, ko mace ko namiji kowa zai iya yi, amma dai mata sun fi yi. Bayan ya bushe ko kuma minti 15 sai a sa ruwan ɗumi a wanke. In Allah ya yarda fuska za ta fita ta yi fes da yardar Allah. Bayan haka kuma akan yi amfani da wannan abu, wato kurkum, wajen wato gyaran miya. Ma'ana yakan gyara abinci, ya sa abinci ya yi ƙamshi, ya yi daɗi. A taƙaice dai wannan kurkum da kuke gani shi ne ake yin haɗin kori da shi. Akan haɗa shi da wato kayan ƙanshi kala-kala, musamman irin namu na gargajiya, irin su citta, kanamfari, su masoro, kimba da makamantan haka. Sai a haɗa su a daka, a tankaɗe, ya zama an samu garinsa mai laushi. Duk sanda za a yi abinci, in aka wato zuba wannan abu a cikin abinci, to ba a ba wa yaro mai ƙiuya in Allah so ya yarda. Wannan haɗaɗɗen magani ne wanda amfaninsa ya wuce iya haka. Hakanan kuma akan tafasa kurkum a matsa lemon tsami domin magance matsalar tari, sai a riƙa kurɓarsa da ɗumi-ɗumi. Insha Allahu za a samu sauƙi daga matsalar tari ko mura insha Allah. Haka kuma ana shan sa da ɗumi domin maganin ciwon ciki. Shi dai kurkum kamar yadda aka sani akan yi amfani da shi ta ɓangaren gyaran gashi. In aka samu garinsa aka haɗa shi tare da garin lalle, sannan sai a haɗa da garin ganyen magarya, sai a haɗa su waje ɗaya a daka. In aka daka akan kwaɓa da ruwa, sannan mace ta cakuɗe kanta da shi gabaki ɗaya. Bayan mintuna ko kuma in ya bushe sai a sa ruwa mai ɗumi sai a wanke. In kan ya bushe a shafa mai mai kyau na gyaran gashi. In Allah ya so za a samu wato biyan buƙata da yardar Allah, ya zama cewa gashi ya yi kyau, ya yi baƙi, ya yi santsi insha Allahu. Duka-duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Za mu taƙaita sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.